Yasa wani ya gaya min wata magana, ne masa kata-kata, ne masa fata-fata, yana cewa wai ai ku malamai, wai ku ne kuke zaɓa mana shugabanni. Na ce ka yi ƙarya, kuma babanka ma ya yi ƙarya. Na ce na rantse da Allah sai mun tsaya gaba da kai a gaban Allah mun yi hisabi. Na ce domin kowa ya sani a tsarin shugabanni a ƙasar nan, tun daga matamakin gwamna, shugaban ƙasa, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata da dai shauransu, kowa ya sani akwai tsarin da ake yi na consensus, ko kuma a yi tsari na nomination, ko wani a makamancin haka, ko kuma tsari na delegate a da, wanda waɗannan tsari guda uku su suke zaɓo asalin shugabannin da za a zaɓa a kowanne category, a kowanne mataki: matakin shugaban ƙasa, matakin gwamna, matakin ɗan majalisa, matakin senate, matakin kaza, matakin kaza. To fa sai sun zauna ne sun zaɓo waɗanda suka ga dama suke buƙata, to sai a zo a nuna mana a ce to a cikin waɗannan muke so za a ɗauki ɗaya. Don haka mu ma sai an zaɓo an bazo mana, to sai mu duba wa ya fi dama-dama a cikin wanda aka zaɓo, sai mu ce to a yi wane, muna ga ya fi dama-dama. Wannan fashi as'alukum billahi, a gidan uwarwa muke zaɓo muku shugabanni? Wannan ba haƙƙinmu ba ne. Idan da gaske ne, a ɗauko Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, a ɗauko Dr. Abdullahi Gadon Kaya, a ɗauko Malam Tijjani Yusuf Guruntum, a ɗauko Malam Aminu Daurawa, a ce su ne delegate wanda za su zaɓi shugaban ƙasa. Ku ga irin shugaban ƙasan da za a zaɓa. Haka ne ko ba haka ba? A ce su ne za su zaɓi gwamna, ku ga irin gwamnan da za su ce gashi jama'a ku zaɓe shi. Mutanen da suke ɗaukar 'yan Kannywood suna kaiwa abin nan majalisa, suna tattaunawa da su, a ba su kwangilar waƙe-waƙe da tallan waɗanda ake so a zaɓa, su ne za a zo ana cewa mu ne muke cewa a zaɓuwa ne? Na ga ka sake buɗe baki ka ce wai mu malamai mu ne muke sawa a zaɓuwa ne. Kaga yadda za mu yi da kai, in ma ta baki in ma ta jiki. Kalle ni da kyau, fari nake ba baki nake ba. Duk yadda kake zato, wallahi na kai wannan gurin, za mu iya bugawa da kai kowaye kai. Ba za mu yi shiru kuna zaluntar mu, tunda ba masu kare mu sai Allah. To mu ma za mu dan bawa kanmu kariya daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu na ilimi. Saboda haka wannan zamani ne wanda ya lalace, jama'a.